نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. اللهم لا تجعل في أعمالنا رياء ولا سمعة، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ganin mamaki, ana tsammanin malam ya yi tafiya, ya bani saƙo in wakilce shi, sai dai kuma ba zan taɓa littafin ba, wata aya ce guda na zo mana mu fahimci juna. A musulunci komi dai an gama komai illa tunatarwa ce. Aya ce guda ɗaya a cikin suratul Zariyat. Wannan ayar ɗalibai duk mun santa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akan wannan ayar za mu tunatar da kanmu. Tayu a cikin wannan tunatarwan za a iya samun tuntuɓin harshe. Hausa dai koya na yi ba yare na ba. Ina roƙon afuwa daga Hausawa inda za a fahimci darasin buƙatar kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum ba da aljani illa don su bauta min. Wannan ayar ta zo jawabi akan wata aya da aka yi tambaya. Wata aya Allah ya tambayi mutum, kuma wannan ayar ta zo amsar tambayar da Allah ya yi. A cikin suratul Qiyama, Allah maɗaukakin sarki, wa ma'ana la uqsimu bi yawmil qiyama, Allah maɗaukakin sarki ya tambayi mutum ya ce, a yahsabul insanu an yutraka suda? Tambayar kenan. Shin mutum ya tsammani da aka halicce shi an bar shi kenan kara zube, ba manufa, ya ci ya sha ya kwanta ya yi bacci ya yi buƙata shi kenan? Tambaya ce Allah ya yi. Kuma sai Allah ya yi wata tambaya kuma a cikin suratul Mu'minun can can kusa da ƙarshe. Allah ya ce, afahasibtum annama khalaqnakum abatha? Shin kun yi tsammani mun halicce ku ne kawai ku zo ku yi wargi ku rayu ku rasu shikenan?
Wani ya ɗan tsare mu za mu je karatu.
Mota ce ta tsaya a hanya Borno 18 18 kenan KDG. Malam zai je karatu, an tare shi, amma bai ce mota iri kaza ba. Sunan Ingila kenan, Honda UK, kuma baka faɗi launin ba. Ta yi UK da yawa. Na'am, to dark blue in ji malam. Allah maɗaukakin sarki ya ce, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un? Shin kun yi tsammani mun halice ku ne kawai ku zo ku yi rayuwa ku yi wasa ku tafi? Wa annakum ilaina la turja'un, ba kwa koma gare mu ba? Nan ma tambaya, nan ma tambaya. To aya ɗaya cikin suratul Zariyat sai ta ba da amsan tambayoyi biyu.
Sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum ba da aljani illa dan su bauta min. Wato manufar halittar mutum da manufar halittar aljani ita ce bauta. An halicce mu mu mutane, manufar bauta. An halicci aljanu, manufar bauta. Ita bauta, al'ibada, hakki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kan bayi, wanda da wannan hakkin zai tambaya. Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu cikin ingantaccen hadisi yake cewa, kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala himar. Na kasance ina bayan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akan jaki. Ka duba kaskancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan martaba da Allah ya bashi, amma bai rena ba, yana kan jaki har yayi goyo. Mu'adh bin Jabal yake cewa na kasance ina bayan manzon Allah akan jaki. Faqal, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Mu'adh, ya kai Mu'adh. Faqult, Mu'adh ya ce, nace, labbaika ya Rasulullah, na amsa kiranka ya manzon Allah. قال، sai manzo Allah ya tambayi Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Shin ko ka san menene hakkin Allah na wajibi wanda ya ɗora wa bayansa a dalilin ne ya halicce su? In bai samu wannan hakkin ba, Allah zai tambaye kowa. Ka san wannan hakkin? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Shin koko ka san menene hakkin da Allah ya ɗora wa kansa, in bayinsa sun ba shi hakkin, shi zai ba su? Qultu, Mu'azu ya ce, nace, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Qal, sai Mu'az bin Jabal ya ce, a sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, haqqullahi ala al-ibadi, hakkin Allah akan bayi shine mai an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Wannan shine hakkin da ya sa aka halice kowane ɗan adam da aljani. Hakkin da Allah ya ɗora wa bayinsa, an ya'buduhu, su bauta masa, wala yushriku bihi shay'a, kasu mai tarayyar komai. Wa haqqul ibadi ala Allah, hakkin da ko Allah ya ɗora wa kansa zai biya wa bayi in ya samu wannan hakkin, Allah yu'adhibu man la yushrik bihi shay'a. Allah ba zai azabtar da wanda bai mai shirka ba. Kenan abu guda biyu a hadisin: hakki da Allah ya wajabta akan bayi gaba ɗaya, da kuma hakki da Allah ya ɗora wa kansa saboda karama, saboda falala, saboda rahama. Idan ya samu hakkin da ke wajibi, kuma sakayya da Allah zai ba da shine a bauta masa, kada a mai tarayya. Wannan hadisin ya fassara wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qultu ya Rasulullah, Mu'adh bin Jabal ya ce, ya manzon Allah, afala ubashirun nas? Kaman izini mana in sanar da mutane, tunda na ji wannan abin, bari in gaya wa mutane in ce ga abin da na jiyo daga gare ka. Qala la tubashshiruhum. Manzo Allah ce kar ka sanar da su, kar ka musu albishiri. Annabi ya faɗi dalilin. Fayattakilu, sai su yi kasala. Wannan gasa ta ibada, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, ko kuma wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard, ba zai samu ba. Domin idan Mu'az ya ce ga Annabi abin da ya ce, mai nafila zai ce, to tunda ba na shirka ai shikenan, me in yi sallan dare? Ai abin da ake buƙata a wuri na kan ne shirka ba na yi, to me nafilan dare, me nafilan azumi, me nafilan kaza, me kaza kaza kaza, kowa zai tsaya akan farilla. To shine gudun wannan, Annabi sai ce kar ka faɗa. Bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Mu'adh ya gabatar da hadisi wanda ba dama a tambayi Annabi. Kaga kenan Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu don mu bauta masa. Al'ibada kalima ce da mun santa, kowane ɗalibin ilimi in kace da shi ibada ya sani, amma wajen fayyace ta Wajen bayyane ta, wajen ta'arifinta zai ba shi aiki. Kowa ya san ibada. In ka ce da mutum me ibada, sai ce kaman su sallah. A'a, to me tukun kaman su sallah? Eh, ibada kowa ya santa. Malam, me ma'anar ibada? An ba mu a islamiyya, an ba mu aiki. Me ma'anar ibada? Eh, ibada ba kaman su sallah, kaman su karatun Qur'ani, kaman su yi wa iyaye biyayya, kaman su, kaman su, kaman su. Wannan misali ne. Shi ɗin, ita ɗin mecece tukun take da kama? Shine malamai suka yi tarifi. Daga cikin tarifin da suka yi wa ibada, suka ce alhubbu wa tadhallulu lillahi bil khushu'i wal khudu'. So da kaskantuwa da saukar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, kwaɗayin abin da ke wurinsa, tsoron kuma fushinsa da azaba. Bayani da kuma yafi wannan na Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, sai ya ce al'ibada ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Abin da ake nufi da ibada, ita ibada kalma ce guda ɗaya, jami'u, ta tattaro duka, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda, ta tattaro duk abin da Allah yake so, duk abin da Allah ya yadda, min al aqwal, daga zantuttuka, wal af'al, da aikatau, az-zahira, wanda aka yi a bayyane, wal batina, wanda aka yi a ɓoye. Ma'ana shine ibada. Ka yi abu, ka faɗi abu, in wannan abin Allah yana so, ya yadda, to sunanta ibada. A wannan ta'arifi an samu abu guda biyu: shurutu siha wa shurutul qabul. Shurutu siha, ibada, idan mutum ya yi ibada ana duba sharaɗi gefe biyu. Sharaɗi na farko, shurutu siha, sharaɗin ingancin ibada. Sai ibada ta inganta tukun sai a yi maganan karɓa. Ba kawai ba idan na zo na yi sallah, daga na ci assalamu alaikum ina da lada. Ba kawai ba ne na buɗe Kur'ani, daga na karanta Kur'ani, ina gama Kur'ani ina da lada. A'a, ibada ce na yi, sai an duba abin nan da mutum ya yi kan ya zama ibada, sai an duba sharaɗin ingancin abin. An samu? Eh, an samu. Sai kuma a duba, tunda yanzu an samu sharaɗin inganci, ya zama ibada, yanzu sai a zo sharaɗin karɓa. Tunda yanzu ta zama ibada, a karɓa ne a bashi lada? Eh, to sai a duba shurutul qubul, sharuɗan karɓa. Sharuɗan inganci abu guda biyu: almahabba war rida. Abinda mutum yake yi ɗin ya zamanto Allah yana son abin, ya zamanto Allah ya yarda da abin, to wannan abin babu ya zama ibada. Kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, Allah ya so abin, Allah ya yarda da abin. Allah Maɗaukakin sarki, mutum ya yi tuba, haka tuba ibada ce, Allah yana so. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina. Mutum ya yi tsarki, yana da tsafta, yana da tsarki, wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga an samu shurutul ibada, sharadi ɗaya ya fita, Allah yana so, kuma sannan abin Allah ya yarda da shi. Shi yasa sahabbai Allah ya kira su da radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Abin da suka yi din Allah ya so ya yarda, su ma an yarda da su. To an samu wannan sharaɗi guda biyu, shurutu sihha kenan, almahabba war rida. Babu abu ya zama ibada. To shurutul qabul, sharaɗin karɓan abin. Na farko, min shurutul qabul al'ilm, ya zamanto za ka yi wannan ibada da ilimi wanda yana kore jahilci. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin ƙur'ani, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana In ba ku sani ba, Allah baya son ibada da jahilci. Allah yana son ibada da ilimi. Sharaɗin karɓa na farko kenan, da ilimi. Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat ila akhir al aya. Fa'alam, ka sani, ilimi ake nema. Sharaɗi na karɓan aiki na farko kenan. Ibada da duk kai ka yi shi da ilimi, ka yi shi da sani, wannan na farko kenan. Na biyu, al-ikhlas, ka yi shi don Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙulillaha a'budu mukhlisan lahu dini. Ƙul, ka ce Allah a'bud, Allah zan bautawa, mukhlisan lahu dini, ina mai tace addini na daga shirka da bid'a da makamantansu. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Al-ikhlas kenan, sharadi na biyu kenan. Allah ya ce a cikin suratu Zumar, ala lillahi dinul khalis. An samu abu guda biyu. Abu na uku ya zamanto almutaba'a, kwaikwayo. Abin nan da kai a same ta a makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ne farau ba. Kamar yadda Sheikh Muhammad Salih Uthaymin rahimahullah a cikin darasin sa yake cewa kun muttabi'an wala takun mubtadi'an. Kun ka kasance muttabi'an, mai bi, an yi an bari kake bi. Wala takun mubtadi'an, kar ka zamanto kai ne farau, abin ba wanda ya sani, a kai aka sani. Ba addini babu wannan. Kun muttabi'an, ka zama mai bi, an riga ka yi, ka zo ka tarar an yi, kai ma sai ka yi yadda aka yi. Sharaɗi na uku kenan, almutaba'a. Shine Allah ke cewa wa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya bi manzo, lalle ya bi Allah. Wayannan sharuɗa guda uku, da ilimi da ikhlas da kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam, su in suka samu a ibada, in suka samu tukun za a karɓi ibadar. Ko da ibadar ta samu shurutu siha, sharuɗa guda biyu, ta samu shurutu siha, amma in ba a samu shurutul qabul ba, ibadan ba ta samuwa, ibadan ba ta yi ba. Misali akan wannan, hadisin da yawanci ana karanta mana a wurarenmu na karatu, hadithu musi'us salati, hadisin mutumin nan da ke ɓata sallah. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, sai wannan sahabi ya shigo zai yi tahiyatul masjid, ya zai zanna. Yadda ya yi sallan dabar yadda Annabi ya yi. Kaga a sallah an samu shurutu siha guda biyu duka, amma ba a samu shurutul qabul ba. Ya yi tahiyatul masjid, manzo Allah ya ba da umarni, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, idza dakhala ahadukum al masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atay al masjid. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya zauna sai ya yi tahiyatul masjid raka'a biyu. Kaga wannan siha, kuma Allah ya yarda an samu shurutus siha, an samu ibada tayi. To sai aka zo shurutul qabul, sai zama ba daidai ba. Da ya yi sallah ya sallame, ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, ya ce assalamu alaikum ya Rasulallah. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu, irja fa salli fa innaka lam tusalli. Kaga Annabi ya mai da shi, irja fa salli, koma kai sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba. Me aka rasa? Shurutul qabul. An samu shurutul sihha, an samu mahabba, an samu arrida, amma shurutul qabul ba a samu ba. Ya koma yayin sallar, ya sake zuwa yayi sallama, manzala sallallahu alaihi wasallam ya karɓi sallamar, sai ya ce irja fa salli, koma kai sallah, fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba. Ya sake yin na uku, ya zo ya sallama, aka sake mai da shi, irja fa salli fa innaka lam tusalli. Bayan na uku gashi ya fito da fili, Sai ce wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyya, a wani lafazi rasula, la uhsinu ba'daha sala. Sai ce fa'allimni. Na rantse da sarkin nan da ya aike ka aike na gaskiya na manzanci, bayan wannan ban san kyautata sallah da zan yi ba. Fa'allimni, ka koya man. Me aka rasa kenan a lafazin ashahid? Fa'allimni, ka koya min. An rasa me? An rasa ilimi. Min shurutul qabul al-ilm. Na farko sahabin ya ce bayan wannan ban san wata sallah ba, ka koya min. Kenan bai san yadda annabi ya yi sallah ba. Shi yasa wasu daga cikin malaman hadisi sun ba wa wannan sahabi uzuri, suka ce la'alla ko dai annabi kafin ya zo ya kwatanta yanayin sallan ne wannan ya yi abin, ko kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci ya kwatanta yanayin sallan, sahabin bayana. Kaga malaman hadisi suna ba mutane mafita. Sahabi ne, la'alla baya wurin, annabi ya zo masallaci ya yi sallah, ya ce innama fa'altu dhalika lita'tammu bi wa lita'lamu salati sallu kama ra'aytumuni usalli. La'alla wannan sahabin baya nan a wurin, wannan mafita ce. La'alla kafin a yi hadisin ne wannan abin ya faru, wannan ma mafita ce, sun yi wa wannan uzuri. Sai ce fa'allimni, ka karantar da ni, ka koya mini. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta masa, ya ce in kai kabbara ka tsaya ka karanta iqra ma ma'aka min alquran, karanta abin da ke tare da kai na Qur'ani. A riwaya ta Imam Muslim ya ce bayan suratul Fatiha. Shi yasa Imam Shafi, Imam Abu Hanifa rahimahullah, a zahirin lafazin nan iqra ma ma'aka min alquran da kuma faqra'u ma tayassara min alquran, a guda biyun nan Imam Abu Hanifa rahimahullah ya ce in za ka dama daga kayi kabbara ba sai ka karanta Fatiha ba, a mazhaba na Imam Abu Hanifa. Amma malamai sun mai yawa. Daga cikin almajiransa ma akwai wanda sun saba masa kamar Abu Yusuf da sauran almajirai, suka ce a ai hadisin nan da la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, riwayar Imam Muslim ta danne. Daga cikin almajiransa ma an samu sabanin haka, amma shi ya tafi da zahiri. Ga annabi ya ce da wannan zai koya masa sallar, ya ce iqra ma ma'aka min alquran, da kuma hadisi aya da take cikin ya ayyuhal muzammil, aya ta ƙarshe, faqra'u ma tayassara min alquran. Shi yasa Imam Muslim a ɗaya riwayar sai ce ba'da al-fatiha, dan a gane iqra ma ma'aka min alqur'ani ay ba'da al-fatiha, bayan ka karanta fatihan tukun abin da ya sawwaka na sura. Manzo yana kwatanta wannan sahabi ya ce thumma rka hatta tatma'inna raki'an, idan kai ruku'u sai ka natsu a cikin ruku'u. Shi yasa wattumaninatu na cikin farillan sallah. Thumma rfa, sai ka daga hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaitu a tsaye. Shi yasa wal i'tidalu yana cikin farillan sallah. Manzo Allah ce hatta ta'tadila, sai ya ce thumma huwi sajidan, sai ka faɗi kai sujuda, hatta tatma'inna sajidan, har kai ka nutsu a sujuda. Thumma rfa, sai ka ɗaga hatta ta'tadila jalisan, har kai sai ka natsu a zama, ka zama daidai. Sai yayi yadda annabi ya faɗa masa. Da ya tashi a take yadda annabi ya kwatanta masa da ya yi sallar, sai annabi ya ce thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, nan gaba kai haka a dukkan sallolinka. Kaga yanzu a wannan misali an samu shurutu siha, ibada ta zama ibada, amma ba a samu shurutul qabul ba. Shi yasa annabi ya sake maidawa. Kenan ibada tana zamanto ibada, shurutu siha kadai baya wadatarwa, sai an samu shurutul qabul. Mutum in yayi ibadar ga shurutul qabul na a karɓa, In ba shurutu siha kuma ba zai yi ba, domin ba ta amsa sunan ibadar ba tukun. Abin da ya yi ɗin Allah bai so ba, bai yadda ba, ba ta amsa sunan ibadar ba, komin kyan abin ba za a karɓa ba. Sai kuma mutaba'a, dama ilimi, ai abin da ilimi, ai abin da ikhlas. Shi ikhlas abin da ke warware shi shine shirka, shine abin da ke warware ikhlas, abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya. Ikhlas kuma aiki ne na zuci, la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya sani sai Allah. Shi yasa Allah ya wa kansa take, wallahu yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah na shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Lokacin da mutum ya yi ibada, ya yi don Allah, Allah ya sani. Ya yi don wani Allah, Allah ya sani. Amma 'yan adam zahiri za a yi hukunci. Wannan ikhlasi, shirka ita ce take tauye ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a hadisi yadda shirka ke yin rarrafe ya shiga cikin ibada, ya shiga cikin addini. Sai ya ba da misali, ya ce kamar dare ne akan dutse baki, a duhun dare tururuwa ta wuce, a ce da kai washe gari, kaga wannan dutsen, saman dutsen tururuwa ya bi, nuna mana kafar. Ina za ka nuna? An ce da kai gari ya waye, wancan dutsen ka gani? Eh, tururuwa ta bi ta wurin da daddare, amma mu je ka nuna mana sawunta, turken da ta bi, ba zai ganu ba. To kaman haka shaidan yake saƙa hanya, yake saton hanya, yake shiga ka ɓata addinin. Tunda ya riga ya alwashi, ya yi alkawari, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Wannan alkawarin da shaidan ya da rantsuwa, lamul qasami nunu tawkid, da lam na rantsuwa da nun na tabbatarwa. Kuma sannan wa'annan ababen nan da shi shimfiɗa zai zo wa mutum a sassa guda huɗu. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، سيتي ولا تجد أكثرهم شاكرين. Zan zo ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Wayannan hanyoyi ne da shaidan zai bi. Wayannan ababe shurutul qabul ɗin nan shine abin da shaidan baya so dan adam da aljani mai bautar Allah su samu su hada a karɓi ibadar. A cikin shurutul qabul, bayan ikhlas, ba abin da ke ba wa mutum wahala kamar mutaba'a, kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul, ka ce, in kuntum tuhibbuna Allah, in lalle kun kasance ku maso Allah ne, fattabi'uni, ku bi ni. Ɗaya daga cikin malamai yake cewa ba kaso ba ne buƙata, a so ka shine buƙata. Kaso kowane musulmi yana son Allah, kowane musulmi yana son Allah. To amma abin buƙatar son Allah a kanka shine buƙatar. Allah ya so ka ɗin ne buƙata. Duk ana fafutuka ne neman son Allah. Wanda Allah ya datar sai Allah ya so shi. To Allah ya datar da mu ga sonsa. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. To bin fa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sharaɗi. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sharuɗa guda huɗu. Idan mutum ya haɗa su to ya bi Annabi. Ba faɗan baki ba ne. Wai in ji Bahaushe ya ce an ce da kare da biki gidanku, ya ce magani a ƙasa. Kare ne dai aka ‘yan uwansa suka ce ai ku kai ku kun ji daɗi da biki gidanku.
Ya ce a'a, kai magani a ƙasa. Ma'ana ya je bolan gidansu ɗin, in ya je in ya ga sabbin ƙasusuwa, eh, ana buki a gidan. Amma in ya je bolar gidan ya ga ƙasusuwan da ne, to a bai gani a ƙasa ba. To haka bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shaci faɗi ba ne, aikatau ne, a gani a ƙasa. Domin sharuɗa guda huɗu ne ke tabbatar da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na farko, ta'atuhu fi ma amara, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a, biyayya cikin duk umarni da ya bayar. Anas bin Malik yana kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa sahabbai suna jiran Annabi ya ba da umarni, ana gasa wajen aiwatarwa, gasa ake a aiwatar da umarni. Shine ta'atuhu fi ma amar. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, sai ya ce wa ma amartukum fi fa'tu minhu mastata'tum. Duk abin da na muku umarni akai, ku aikata shi gwargwado. Kuma ba za a iya duka ba, a aikata gwargwado. Aikata umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam sharaɗi ne daga cikin sharuɗa guda huɗu na yi wa Annabi biyayya. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbar, gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin labari da ya bayar. Al'umur al-ghaibiyya, al'amura ta gaibu, manzala ya ba da labari. Kamar misali, wani sahabi yayi yana ƙoƙari a cikin yaƙi, hatta sahabbai 'yan uwansa suke mamakin ƙoƙarinsa wajen yaƙi. Suka zo suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, kawai wannan fa ya fi mu ƙoƙari, yadda yake yaƙi, ga saurin hannu, yana kashe mushrikai, yana kashe kaza, yana kashe kaza. Sai Annabi ya ce huwa finnar. Sai ɗaya daga cikin sahabbai shi ya bar yaƙin, bari in ga wannan me zai sa shi wutan. Sauran suna ta yaƙi, ana ta hayaniyar yaƙi, shi ya laɓe kawai yana ta bin wannan, ya ga meye ne zai sa shi ya zama ɗan wuta. Duk wannan namijin ƙoƙarin, Annabi ya ce shi ɗan wuta ne. Ana cikin wannan gumurzu sai kafirai suka taro kansa, ya musu lahani, su ma sun masa lahani. Shi kaɗai ɗin ya musu lahani, su ma sun masa lahani. Da ya ga ciwon ya shige shi sosai, shi sahabin da ya faɗi ya bari ya mutu mutuwar shahada, sai ya kafa takobi, sai ya dasa zuciyarsa, ya huda kansa. Sai wannan sahabi da ke bin diddigin sai ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga ya gaskata tasdiquhu fi ma akhbar. Kan abin ya faru Allah ya sanar da shi, shi kuma ya faɗa. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mun karanta arba'un hadith, yana bayani akan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce me? Wa huwa as-sadiqul masduq, wa huwa as-sadiqu al-masduq. Manzo sallallahu alaihi wasallam as-sadiq, shi kansa gaskiya ne, shi kansa gaba ɗaya ɗungurungum ɗinsa gaskiya ne. Al-masduqu, abin da ke faɗa ma abin gaskatawa. Larabawan Quraishi duk da ba sa san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da suna adawa da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna kiransa as-sadiqu al-amin, as-sadiqu al-amin. Lokacin da Allah ya saukar da aya wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi kabilunka, danginka, kabilu danginka na kusa-kusa. Manzo Allah ya hau kan dutsen Safa ya dinga kiransu, ya Quraish, ya Kinana, ya Lu'ai, ya Fahad, ya Ghalib, ya Murra, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya Hashim, duk ya kira su. Kowanne in ya kira su zai ce da su anqidhu anfusakum minan nari fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Ku kuɓutar da kanku ga barin fada wuta, ni fa ba zan iya kare muku komai daga Allah ba. Hatta Essa Fatima sai ce ya Fatima ibnata Muhammadin, ya ke Fatima ‘yar Muhammad, salini min mali ma shi'ti, Tambaye ni cikin dukiyata abin da kike so. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a, dan ni a wurin Allah ba zan iya miki kariyar komai ba. Da jama'a suka taru, hankalinsu gaba ɗaya ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye su, ara'aytum, inda ku ganar da ni, inda ku gaya mani, law anna wara'akum khailan, in ce misali baya ga ku amale. An san amale ko? Amale. A akwai Kanuri yan uwana ai. Bari mu faɗa da Kanuri. Karimu arwan. Yawwa, raƙumi namiji da ya riƙa amale. Shi yasa Bahaushe ke cewa amale ce marka ƙaya, saboda ya riƙa shi ƙaya yake ci, su yaɗiya yake ci, injara da Kanuri shi yake ci. Sai annabi ya ce lau anna wara'akum khailan, da a ce baya gare ku akwai amale, a kuntum musaddiqi, shin za ku gaskata ni? Annabi ya tambayi Qurayshawa, ba ma musulmai ba. Qalu na'am, suka ce za mu gaskata ka. Qala falima, sai annabi ya tambaye su me yasa za ku gaskata ni? Qal, sai suka ce ma akhadna minka kidbata yawmin, ba mu taba ji kai ƙarya ba. A wata ɗaya riwayar ma jarrabna minka kidbata yawmin, ko a jarrabawa ban mu taba ji ƙarya ta fita gare ka ba. Ka duba wanda ke ba musulmi ba ya tabbatar da gaskata annabi, amma za ka samu musulmi baya gaskata manzo Allah. Za a ce da shi hadisin manzo Allah, in ya ɗan ji kunya zai ce to malamai ku kuka sani, wannan ya ɗan ji kunya kenan. Inda bai ji kunya zai ce ku kenan abu kaɗan sai ku ciro hadisi ku ɗaure mu, kawai kuna zo ku biya bukatun ce qala rasulullah kusa hadisi. Wanda ba musulmi ba gashi ya gaskata annabi. A taro ne ya gaya musu, suka ce ba mu taɓa ji kai ƙarya ba, shi yasa suke kiransa sadiqul amin. Sai manzo Allah ce fa inni rasulullahi ilaikum, ni ba manzon Allah ne aikakke gare ku, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta komai sai Allah. Abin sai ya ba su mamaki. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Amma akwai mamaki, a ja'ala al-aliha, yanzu duk ubangijin nan da muke bautawa 360 ciki da waje na Ka'aba, mushrikai suke bautawa gunki ɗaya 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 360 na kwanakin shekara. Yanzu wannan duka ya zubar da su ilahan wahida, mu koma ubangiji guda ɗaya mu bauta. Inna hadha la shay'un ujab. Kai, amma wannan abu akwai mamaki. Mu 360 masu mana kaɗan tukun mu zubar kuma mu koma ɗaya, amma abin akwai mamaki. To sai Abu Lahab ya tashi ya nuna manzala da yatsa, ya ce tabban laka alihada jama'atana, tir da kai, yanzu don wannan ka tarar da mu, don ka gaya mana wannan, don wannan ne kawai ka tara mu, tir gare ka. Sai Allah ya saukar da amsa maimakon annabi, tabbat yada abi lahabin watab, tir ɗin hannayen Abu Lahab, shi kansa matar. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa da abin da ke samu na kasuwa ba zai kare masa komai ba. Sayasla naran, lalle lalle sai ya shiga wuta, zata lahab, mai uwar kuna. Wa imra'atuhu, matarsa kuwa hammalatal hatab, ita ce mai ɗauko masa itacen ƙona shi. Fi jidiha, a wuyarsa, wuyar matar, habulun, sarƙa, min masad, na garwashi. Abun mamaki, sai Abu Lahab ya haddace surar da zai shiga wutan, sai ya haddace ta kaf. Ya zai ga Abu Talib, kaga Muhammad ya zage ni, kaga Muhammad ya zage ni. Ya ce me? Muhammad baya zagi. Ibn akhika shatamani, dan dan uwanka ya zage ni. Sai Abu Talib ya ce ma za qal, me ya ce? Sai karanta tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kaga garantin zai je wuta kenan. Ya haddace suransa, garantin zai tafi wuta kenan, shi da kansa ya haddace suransa. Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Sai Abu Talib ya ce ya Aba Lahab, unashiduka bin rabbi, ina roƙonka dan Ubangiji, Aqulta lahu shay qabla an yaqula laka ma qal? Yace ina roƙonka don Ubangiji, ka faɗa masa wani abu tukun ya faɗa maka wannan, ko baka ce komai ba tukun wani abu ya faɗa maka haka? Sai wani ya ce qala lahu tabban laka ali hadha jama'tana. Wani na gefe ya ce ga abin da ya faɗa masa. Sai to ai wannan maganar Muhammadu ba ne, ubangijin Muhammadu ne ya faɗa. Kaga tasdiquhu fi ma akhbar, gaskata manzo sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ke ba da. Wannan sharadi na biyu na yi wa annabi da'a, na bin annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kana bin umarninsa gaskata. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Kadai zancen muminai in aka kira su ga Allah da manzansa a yi hukunci tsakani, su ce mun ji mun bi. Kaga sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Sharaɗin bin annabi sallallahu alaihi wasallam na uku, a nisanci duk abin da annabi ya hana ya tsawatar. Manzala sallallahu alaihi wasallam a hadisin Irbad bin Sariya da ya musu wa'azi, Irbad bin Sariya ya ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulubu wa dharafat minha aluyun. Manzala ya mana wa'azi, wa'azin da zukata suka yi rawa, suka tsorata, idanuwa suka yi kwalla, suka yi hawaye. Faƙulna ya Rasulallah ka annaha mau'izatu muwadda. Manzo Allah suka ce ya Rasulallah, suka ce ya manzan Allah, wannan wa'azin ta kafa kaman kana mana ban kwana, kaman alamar akwai zaka bar mu. Fa ausina, ka mana wasiya, ka faɗa mana abu, in baka nan mu yi riko. Sai annabi ya ce musu usikum bi taqwallahi azza wa jal. Wasiya ta farko kenan, ina muku wasicin ku ji tsoron Allah mai buwaya da ɗaukaka. Na biyu ya ce wasam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abd. Na muku wasiya ku zama mai ji mai biyayya ko da bawa ne Allah ya naɗa ya zama shugabanku. Wasiya ta uku sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatul umur. Wannan na tsallake hadisi ne, ba wai zan karanta abin da nake so ne nake ɗaukawa. Wa iyyakum, ku yi hattara, wa muhdathatul umuri, da sassaban ababe, ababen da za a kirkiro a ƙarƙashin addini, a sunan addini, a sunan bautar Allah, ababen da za a kirkiro, ku yi hankali, ku yi hattara. To duk wanda ke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, ƙa'ida ta uku ga annabi ya tsawatar mutum ya nisanci abin. Wannan ita ce ka'ida ta uku. Ka'ida ta huɗu, wa Allah yu'badallahu illa bima shar'a. Kada a bauta wa Allah illa ta shari'a da annabi ya shar'antar, ta irin yadda manzo ya karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta harshen Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Qul, ka ce, hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata. Anas bin Malik ke cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya zana mana layi guda ɗaya, sai ya zana layuka a gefen dama, ya zana layuka a gefen hagu, ya ce waɗannan layuka burtali ne, layuka ne da kowane layi a kai shaiɗan yana tsaye yana kiran mutane. Sai manzala ya sa hannu yatsarsa a layi guda ɗaya tsakiyar miƙaƙƙen, sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, ku bi ta. Shine wanda muke karantawa a suratul Fatiha kullum, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya wanda manzo Allah ya zana. To ka'ida ta huɗu ita ce wannan, a bauta wa Allah bisa ga shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Game da sallah, manzo Allah ya fito masallaci, sahabbai suna zaune, bai wa kowa magana ba, ya hau kan mimbari Ya yi kabbara suna gani, ya karanta Fatiha, ya ɗora abin da Allah ya sauwaƙa, ya yi ruku'u a kan mimbari, ya daɗe, ya ɗaga daga mimbari, da ya zo sujuda faɗin mimbarin ba zai ishe shi ba, sai annabi ya yi baya-baya, ya sauka a kan mimbari ta baya-baya, sai ya yi sujuda, ya sallace raka'a guda ɗaya kaf kamil witir aka gani. Sai ya ce inna ma fa'altu dhalika lita'tammu bi wa lita'lamu salati. Na yi hakan ne ba don komai ba, lita'tammu bi, don ku kwaikwaye ni, shine biyayyan kenan, wa lita'lamu salati, don ku san yadda sallata take. Sai ba da umarni, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga gani yanzu nake sallah. Sai sahabbai suka yada. Bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka bazu, kaman Ka'ab bin Ujra, kaman Malik bin Huwairith, kaman Abu Sa'id al-Khudri, kaman Anas bin Malik, suka babbazu. An samu Anas bin Malik ya zo masallaci ya ce ta'alu usalli lakum salata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala uridu salata. Haka ya ce musu, ta'alu, ku zo, usalli lakum salata Rasulillah, in muku sallah irin sallar manzan Allah, tunda manzan Allah ya ba da umarni, sallu kama ra'aytumuni usalli. Yace ku zo in muku sallah irin ta manzan Allah. Sai ya ce musu wala uridu salata, amma ni din ba sallah ne na farilla ko sunna ko nafila ba, wannan bace manufata, in koya muku yadda annabi yayi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, gawa aka kawo, zai zo ya sallaci gawa, da ya kabbara sai ya karanta Fatiha a zahiri, wanda kuma duk asiri ake yi, sai ya karanta Fatiha a bayyane, sai ya kabbara, ya yi salatin Ibrahimiya a bayyane, ya yi kabbara, ya yi wa gawan addu'a a bayyane, ya yi kabbara, sai ya sallama. Sai wasu sahabbai ɗaiɗaiku da suke wurin suka ce, ya Ibn Abbas, ya ibn ammin Rasul, ya kai Abdullahi dan Abbas, ya kai dan baffan manzan Allah, ka yi sallah a bayan manzan Allah? Ya ce eh. Ka yi sallah a bayan Abubakar? Ya ce eh. Ka yi sallah a bayan Umar? Ya ce eh. Usman? Ya ce eh. Ali? Ya ce eh. Duk ba su bayyana sallar ba, me yasa ka bayyana? Ya ce eh, idan ban bayyana ba, wannan bai bayyana ba, wanda za zo me za su sani? Me za su sani? Kawai kabbaran za su yi, Allahu akbar, su ce Allahu akbar, shikenan. Amma na bayyana a san me ake karantarwa. Na ji an ɗaga mun hannu, mai yawa ba za a rasa tambaya ba, ko lokaci ne? To zan dakata a nan, in muka amsa tambaya guda biyun sai mu yi addu'ar rufewa tunda lokaci yayi. Wallahu alam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na dai wakilci malam ne, amma ban kai malam ba.
Mai wannan tambayan bayan sallama yana tambaya ne, neman ilimi ne yake yi, wai an ce mishi ya yi wani addu'a wanda zai kare shi, ya karanta Suratul Quraish kafa bakwai, in zai fita sai ya tofa ido. Wannan za ta kare shi, yaya inganci?
Mai tambayan farko ke cewa an ba shi addu'ar kariya, idan zai fita a gida ya karanta Li'ilafi Quraish kafa bakwai ya tofa wa ido. Yaya ingancin wannan addu'a? Ingancin addu'a ita ce addu'an da za a fita a gida, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Idan ka duba Hisnul Muslim a kowanne addu'ar, a cikin sharhar Sa'ad bin Ali al-Qahtani a cikin sharhan ya kawo, ya ce duk mutumin da zai fita daga gida, a ƙofar gidan akwai shaidanu guda biyu. Akwai shaidanu guda biyu da suke in ka fita ba ka yi addu'a ba za su bi ka. To idan ka fita ka tsaya a ƙofar gida, in ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, ka yi wannan, sai aljani shaidan ɗaya zai ce kufita wa wuqita wa hudita. Idan ka ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhila aw yujhala alai, sai shaidan ɗayan zai ce da ɗan uwansa shaidan, kaifa laka bi rajulin qad kufiya wa hudiya Wa wuqiya, sai ka yi tafiyarka. Wannan shine abin da ya inganta, ka yi addu'ar fita, ba ka karanta li'ilafi Quraish ba. Na'am, tambaya ta biyu saboda lokaci.
Wannan addu'a ne yake nema Allah ya saukar da matarsa lafiya.
Wannan yana neman addu'a, to insha Allah za mu sa shi addu'a. Abin da makaranta muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, mu yi tarayya gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure ciki ko tuntuɓen harshe, Allah shi yafe mana. Tuntuɓe daga gare ni, Allah da manzansa bari'a ne, kuɓutattu ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.